Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi, littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda maza ki biyo ni a baya, idan na kai ki na dawo na musu bayani don ban shirya muhawara da kowa ba, balle musanyar ra'ayoyi. Gaban kaina kawai nake yi, ina ganin wannan hanya ita ce kaɗai mafita. Idan ba haka ba kuwa zuri'a za ta sha kunya, mutane kuma za su yi mana dariya, a yayin da abokan adawarmu za su samu abubuwan yaɗawa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Cikin ikon Allah ba mu haɗu da kowa ba illa yara ƙanana waɗanda ke ta wasanninsu. Sai da muka zo daidai fita sasan alƙalin alƙalai ne, na ji sharaf an kama jakata. A tsorace na waigo, mami ce. Nan da nan idanuwanta suka kawo ƙwalla ta ce, "Ina za ki?" Na ɗaga kai muka kalli juna lokaci guda kuma ne raurau da idanuwana. A hankali na ji tana faɗin, "Tuni Baba Abdullahi ke da wannan ƙudurin na mayar da ke inda kika fito. Ban san ribar da zai samu ba idan ya ɗauke ki daga gidan nan. Wallahi, kwanaki da aka yi zama an ce sai da aka raba shi da Abdulmalik duk akan wannan ƙuduri da wasu da yawa da ba sa goyon baya. Ban ce miki an san zai fitar da ke daga gidan nan ba yau." Ina ganin lokacin da ya juyo bai ganni ba, ya hange ni can ni da mami, ya daka mana tsawa yana faɗin, "Ke mami, kin ci gidanku." Da sauri ta sake ni muna kuka, kuka mai tsanani, a yayin da na ɗaga ƙafa ina sauri. Ban damu da goge hawayen da ke zubo min daga kumatuna ba. Ko kafin in ƙariso, tuni ya buɗe min ƙofar gidan yana faɗin, "Share hawayen nan, ban san kuka. Ke in banda abinki ma, ai can ne rufin asirinki, inda ba a san ki ba, ba a san asalinki ba, kowa ya san ke ɗin ko kowa ya san ke wace ce, gori ma kaɗai ai ya ishe ki." Sai a lokacin na gintse kuka na tare da ɗaure fuska, wani baƙin ciki ya taso min, haushinsa ya gama cika min zuciya. Tuni tsoro da kwarjininsa ya kau a zuciyata, ji nake yi ko ma menene zan iya yi. Na ce can ɗin ma gori ake yi min, har gwara nan ɗin ma. Bai tanka ni ba, illa rubas da ya yi yana kallon bayansa. Zuwa can ya ce, "Su wa ke maki gorin a can?" Na ce mahaifiyarsa, matan yayyinsa tare da sauran jama'ar gari. Ya ce, "Na ji, amma kuma ai hasashe suke yi, dan ba su san asalinki ba ne, sai dai su yanka kawai su faɗi, saɓanin nan da kowa ya san ta hanyar da aka same ki. Ki yi haƙuri ki zauna a can ɗin, zan dinga aiko miki da duk abin da kike so, kin ji ko?" Ya yi maganar cikin murya mai sanyi. Na kau da kai na gefe na fara rera kuka tamkar raina zai fita. Hankalina ya tashi sosai har na rasa takamaiman abin da ke damuna. Abu ɗaya dai na riƙe, idan har ban je da mahaifina ba, zama da mijina ya zo ƙarshe. Haba, ban san sanda na sake rushewa da wani matsanancin kuka ba. Ya ce, "Saboda ina tausaya miki ina lallashin ki ko? To kar ki fasa, ki ci gaba." Ai kuwa sai na ƙara rushewa da kuka, ina kiran Allah. Ya ce, "Kin ga, ban son taɓara, ki shiga hankalinki." Yana maganar cikin zafi. Amma ina ko kallon inda yake ma ban yi ba.
Don haka ya nemi gefen titi ya faka motarsa, ya buɗe murfin ɓangarensa ya fitar da ƙafarsa guda ɗaya, ya jawo aljihun motarsa ya ɗauko kwalin taba da leta ya ƙyasta. Ina kuka yana zuƙar sigarinsa tare da fesar da hayaƙin, duk da tsanar warin tabar da na yi, amma haka na jure don babu yanda zan yi, ban san iyakar adadin kararen da ya sha ba. Mun ɗauki kusan awa ɗaya a haka, har zuwa lokacin da na tsagaita da kukan nawa, wanda ya sa motar yin tsit, sai ajiyar zuciya kaɗai ke ratsa shirin. Ya juyo ɓangare na yana faɗin, dariya ma ya zama aiki ballantana kuka. Ji idanuwanki yadda suka yi jajawur, kin wani yi ƙozai-ƙozai da ke. Ya miƙo min gorar ruwa ya ce, maza ki wanke fuskarki. Na amsa na dukar da kaina ƙasa. A cikin motar ne za ki wanke? Ban kula shi ba, na buɗe murfin motar da sauri, ganin yadda idanuwansa suka yi jajawur, ina gudun kada ya make ni. Bayan na dawo ne, ya ja motar da ƙarfi, yana tafe yana ƙara Nana ta faɗin, idan ba a yi taka tsantsan ba, tabbas za a ji kunya, jama'a za su yi mana dariya. A yayin da abokanan adawarmu za su samu abun faɗa. A raina nake faɗin, ni kuma baka damu da duk fitinar da zan faɗa ba, saboda son kai da ya yi maka kaka gida. A bakin tasha ya fakin cikin ɗaurarriyar fuska ya ce, miƙo min jakar hannunki. Na miƙa masa, ya ƙirga kuɗi 'yan dubu-dubu guda 20 ya cusa min a ƙasan jakata. Ya buɗe murfin motan ya fito, jakar na hannunsa, ya zagayo ya buɗe ɓangaren da nake, ba tare da ya bani umarni ba na fito. Ya buɗe ƙofar bayan motan ya ce, kwaso ledodin can, ko da yake ma bar su ina zuwa. Shiga ki zauna ki jira ni. Har a wannan lokacin jakar na hannunsa. Bayan mintuna da tafiyarsa sai gashi nan na hango su shi da wani mutum ya fito ni da hannu yana faɗin zo. Na isa na rakuɓe, tuni ya riga ya sallami yaron motar, abin nufi ya biya shi kuɗin motar da za a kai ni har ƙofar gida. Ƙarfe 9:30 na daren a ɗakin kaka min, wayyo Allah, wa kaga ihu da murna, ba mutanen gidan ba, ba yaran gidan ba, ban fahimtar komai sai dai ga hasu ga hasu. Haka suka yi ta ihu kamar za su tsaga gidan. Nan da nan hayaniyarsu ta gayyato maƙwabta, da ƙyar na ƙwaci kaina. Na faɗa ɗakin kaka, na ɓuya can ƙurya ina dariyar yaƙe. Eh, dariyar yaƙe mana. Na farko dai ga ciwon kai, sannan ga ɓacin rai. A yayin da zuciyata take cike da alhinin halin da alƙalin alƙalai yake ciki. Ya ji sauƙin da ake faɗa ko kuwa ana yi ne don a kwantar ma da jama'a hankali, ganin yadda kowa ke cikin rashin sukuni. Na rintse ido a raina nake faɗin, ya Allah ka ƙarasa da fuskokinmu da alkhairi idan da rabo. Hawaye suka zubo min, na yi sauri na share su. Sai misalin ƙarfe 10:30 'yan oyoyo suka watse, aka bar mu ni da kaka. Na ƙara rusunawa a karo na biyu na gaida ta, wadda tun shigowata take bina da kallo, sam ta kasa ɗauke idonta daga gare ni. Zuwa can ta ƙara turo kwanukan abincin da matan gidan da maƙwabta suka jero min. Na kalla na kau da kai, minti 2 3 ɗakin ya ƙara ɗaukan shiru. Sallamar Baba Kalla ce ta jawo hankalinmu daga zuzzurfan tunanin da muka faɗa. Ya ce, lafiya dai kuka yi wani jungun-jungun haka? Bai jira amsawarmu ba ya ajiye kofin shayi da biredi saman tebur. Yana faɗin, ga ruwan zafi nan Hasu, na san ba za ki iya cin abinci ba ya yi sanyi. Na gode na faɗa a taƙaice, a yayin da ya sa kai ya fice yana faɗin, mu kwana lafiya. Kaka ta amsa da cewa Allah ya tashe mu. A washe gari misalin ƙarfe 9 na safe cikin kuka na warware wa kaka yadda muka yi da su. A karon farko hawaye suka gangaro daga idanuwana, hankalina ya yi ƙololuwar tashi. Ga dukkanin alamu ita ma bata so hakan ba, don kuwa da sauri ta share su ta janyo ni jikinta tana faɗin, don rashin imani da rashin tausayi aka rasa wanda za a sa ya rako ki duk yawansu, har shi Abdullahin da ya munafunci 'yan uwansa ya matsa akan sai kin taho, me ya hana ya kawo shi da kanki? Haba jama'a, bayan ga alamomi nan sun fara nuna ainihin iyayenki. Ina kyautata tsammanin alƙalin alƙalai ko Abdullahi nan cikin biyu dai akwai ɗaya. Da sauri na ɗaga kaina muka haɗa ido ba tare da ɓata lokaci ba ta ci gaba da faɗin, ba fa za a ƙyale su ba, in Allah ya so ran da duk za a yi tonon asiri a gano mahaifinki Hashim nanan albarkan ƙarfin arziki da faɗa a jinasa.
A nan gidan ya amshi al'amarinki da girma da arziki, ya zamo ɗaya daga cikin magoya bayanki. Sai a nan ne ma na amsa da cewa amin. Duk kuwa da na ɗauki zancen kaka a matsayin ta zo mu je ta ne, don kuwa ba na ganin akwai wata ranar tonon asiri da za ta zo. Na ga abin da na gani, ga shi dai an cuce ni, kuma ni na zama matsalar kowa. Don haka na haƙura, in Allah ya yarda ba kuma zan ƙara takurawa kowa akan al'amarina ba. Matsawar dai ba sa'a na haɗu da ita ba, don kuwa ita ce mabuɗin kowace matsala tawa. Kaka ta katse ni da faɗin, haba, Allah wadarar rashin imani da rashin tausayi irin na wannan zuri'a. Ai ko don a kwantar miki da hankali a rakoki, ko da kuwa ba za su nuna miki mahaifinki ba. Allah ka gani, ka kuma fi mu sanin komai, mun kawo kukanmu gare ka, ka yaye wa yarinyar nan baƙin cikin da ke bibiyar rayuwanta. Na jawo ledojin da Baba Abdullahi ya ba direban da ya haɗa ni da su, na miƙa wa kaka. Duk a ƙoƙarina na son kwantar da zancen gidan alƙalin alƙalai, saboda yadda nake jin raina na ta farfasa. Ta zazzage ledar, atamfofi ne sabbi kala uku, sai yadukan hijabai su ma kala uku, kayan shafa da sauran tarkacen kayan zaƙi. Na zaro damin kuɗin da ya sa min a jaka na miƙa mata. Ta ja tsaki tana faɗin, ajiye su can gefe, ba su ba ne buƙatunmu. Haka muka zauna tsawon kwana 2 jungun-jungun, zukata duk babu daɗi, abubuwa masu yawa ne suka taru suka addabi rayuwata. Na farko wanda kuma ya fi damuna shine makomar aurena. Wayyo Allah, kar ka raba ni da Muktar. Hawaye suka gangaro min, ne saurin share su. Abu na gaba, rayuwar alƙalin alƙalai a Saudiyya. Allah ya sani ina son tsohon nan, ina jin damuwar ciwonsa har cikin raina. Na ƙarshe shine kewar su Gwaggo da amarya, haƙiƙa sun nuna min so. Mami kam ko da yaushe na tuna sai ƙwalla ta taru a idona. A wasu lokutan kuma nakan tuna kyara da tsanar da mama ke min sai in yi murmushi. A kwana na uku da dawowata da daddare, ɗakin kakar cike da 'ya'yanta ana ta tattaunawa akan makomar rayuwata, musamman akan aurena da Muktar. Duk sun amince kaka ta mai da ni ɗakina kamar yadda ita ma ta buƙaci hakan. Amma shi Baba Auwalu ya kafe kai da fata cewa bai yadda in koma gidan mai gari a matsayin matan Muktar ba. Bayan sun san cewa saboda rashin takamaiman asali ko a ce iyaye suka ƙyamace ni, suka ce ba sa yi da ni in je in nemo iyayena. Gashi na je na dawo ba tare da su ba, ta yaya zan ƙara komawa? Shin idan na ƙara komawa wajen waɗannan mutanen in ce musu me? Ya ƙarasa maganar da faɗin, a ƙyale su kawai, a bari Muktar ɗin ya dawo, in ya buƙaci matarsa falillahi alhamdu, idan kuma bai buƙata ba sai a yi wacce za a yi. Haƙiƙa jawabin Baba Auwalu ya yi tasiri a zukatan mutanen ɗakin, duba da yadda suka yi shiru na tsawon lokaci. Zuwa can kuma kaka ta numfasa tare da faɗin, a'a ba za a yi hakan ba, zan mai da ita tun da har ta dawo garin, sai dai in su ne suka ce ba sa yi sai a dawo da ita, amma mu mun fita hakkinsu, ba kuma don muna neman kai da ita ba ne, a'a darajar aure ne kaɗai suka ci. Baba Kalla ya muskuta tare da faɗin, wai shi Muktar ɗin ma yana zuwa kuwa? Ni dai tun bayan barin Hassu garin nan ban ƙara ganinsa ba. Take na ji cikina ya murɗa, da sauri na miƙe ne bayi. Haba ba sai zawo ba, ina tsugune ina faɗin wayyo Allah na, Ubangiji kada ka jarabce ni da rashin Muktar. Ya Allah kada ka raba ni da Muktar duk rintsi duk wuya duk wahala. Allah kar ka raba ni da son Muktar, ka cusa masa sona. Ya Allah ka yayyafa wa zuciyar yaya ruwan sanyi, ta bar ni da abin da na fi so. Sai kuka na daɗe sosai a hakan. Wannan addu'ar tana ɗaya daga cikin abin da nake aiwatarwa a yayin dukkanin sallolin farilla da nafila da ma wasu lokuta a rayuwata. Bana addu'ar bayyanan iyayena yadda nake addu'ar rayuwata da Muktar. Ko da na koma ɗaki tuni sun gama mai yiwuwa, wato dai za a maida ni ɗakina nan da kwana 2, jibi kenan. Kafin lokacin za a je birni a yo min siyayyan kayan abinci. An kuma cire kuɗin akuya da za a yada min in dinga yin kiwo. Na ɗan saki ajiyar zuciya. Sanyi ya ratsa min cikin zuciyata, damuwata ta yi ƙasa da kusan kashi 60, zan koma gidan mijina.
Kaka ta juyo da sauri tana faɗin, lafiyarki kike ajiyar zuciya? Na ce lafiya lau kaka, cikina ne ke murɗawa. Da na je banɗaki sai na ji na samu sukuni. Ta ce subhanallahi, sannu, bari in jiƙa maki kanwa. Ko da yake jawo robar maganin can ki duba akwai magani sai ki sha. Na ce mata to kaka. Hakan kuwa ta kasance bayan kwanaki 2 aka harhaɗa min kayayyaki na. Na shirya cikin 'yan kwanaki da na samu a gurin su mami. Na yi tsab abina muka ranka ya gidan mai gari ni da kaka da matan su Baba Auwalu. Yanayin yadda jama'ar gidan ke kallon mu kaɗai ya isa tabbatar maka da cewa ba fasa buƙatar mu, amma a haka muka kutsa har sashen yaya, wadda muka tarar da ita zaune bisa tabarma da rediyo a gefenta tana sauraron filin nan na wasa ƙwaƙwalwa. Tun da ta mana kallon farko na kuskure wato sau ɗaya, bata ƙara juyowa ba. Illa wasu daga cikinmu da suka nemar wa kansu gurin zama suka tsaya suna gaishe ta, amma bata kula su ba. Ganin tsayuwar ta yi yawa ba tare da an kula mu ba, kaka ta gyaran murya sannan ta juyo inda nake tsuguna ta ce min, zauna da kyau mana. Na yi sauran amsawa da cewa to, na ɗan ƙara risinawa ina gaida yaya, bata amsa min ba kamar yadda ne tsammani. A maimakon hakan ma sai ta jawo rediyo ta rage ƙaran. Ta mai da kallonta ga kaka da ke tsaye a wulaƙance. Kaka ta sake ajiyan zuciya tana faɗin, me ya zafi haka ne? Ai kya bari mu gaisa mu yi maki bayanin abin da ke tafe da mu ko? Sannan ta ɗora da faɗin, ina yini ban gan shi ba. Yaya ta faɗi a fusace. Kaka ta murmushin yaƙe tare da cewa, aiken da kika yi mani ne muka dawo maki da sakamako. Sai a nan ne ta lanƙwashe ƙafa tana faɗin, au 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 to, ta nemo uban nata kenan. Tukuna dai, kaka ta bata amsa. Wannan karan a fusace kaka ke maganar. Nan da nan yaya ta fara girgiza kai alamar bata yarda ba. Zuwa can ta shiga kwalawa jikokinta kira. Salahu, Harisu, Harisu sun fita, aka bata amsa daga can waje. Wake magana? Sule ne. Ta ce yauwa maza je ka fada ka dubo min mai gari na nan. Ban ce ka kira min shi ba fa, ka dubo min shi ne kawai na ce maka. Ya amsa da cewa to. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi nan ya dawo ya ce baya nan. Baba Jatau ya ce sun fita bayan gari. Ta ɗan sassautar da murya tana faɗin alhamdulillahi. Sannan ta dubi kaka ta ce kin gani ko? Wallahi ki fita daga idona in rufe, ki ɗauke min wannan shegiyar 'yar taki, ki san na yi da ita, na rantse da Allah ba dai nan gidan ba, in dai ba wahayi aka yi maki cewa dole mu za mu kwashe ta ba. Mun tara matini ya manta da wata can wai ita Hasu, don makon da ya gabata ma aka sanya masa rana da 'yar uwarsa Ramu, 'yar halas, wadda ke son shi tun farko, da ke ɗan yau ne ka haife shi amma baka haifi halinsa ba, ya nace wai sai Hasu, ai ga irin ta nan, ya je ya ɗauko mana tsintacciya. Da sauri kaka ta katse ta, nan da nan guri ya rikice, inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Ni kam tunda yaya ta ambaci baikon Ramu da Muktar, shikenan na susuce, ban ƙara sanin wainar da ake toyawa ba. Illa dai na ji an daka mun duka, na ya firgigit na farka daga suman zaunen da na yi. Na ɗaga kaina sama, kaka ce ke furzar da numfashi, ga alamu dai rai ya ɓaci matuƙa. Ban gama jinyar dukan ba, ta ce maza miƙe mu tafi Hasu, yadda annabi ya bar gidan duniyan nan, haka za ki bar gidan nan daga yau idan Allah ya yarda. Gobe irin wannan lokacin ko tsinke babu a gidan nan. Na miƙe da sauri ina kallon kaka kamar zan fashe da kuka. Hankalina ya tashi matuƙa. Cike da tashin hankali na juya na kalli ɗakina, ina son in masa kallon ƙarshe don tabbatar da maganar kaka, amma ina na kasa. Ina son Muktar kaka, ina masa son da ban taɓa yi wa wani ba. Ki taimake ni kaka, na roƙe ki da girman Allah, kar ki raba ni da farin ciki na, farin cikin rayuwata. Ashe zancen zucin da nake ya fito fili. Sai kawai gani na yi matan sasan na fitowa ɗaya bayan ɗaya daga ɗakunansu, hannayensu riƙe a bakunansu, suna faɗin iye. Dama lokacin da muka shigo suna tsakar gida, suna gama gaisawa da kaka suka koma ɗakunansu. Can na jiya yana faɗin yau na ga karuwanci ƙiri-ƙiri, lallai an tsotsi guba a nonon uwa. Ban kai ga juyawa ba na ji dal a bakina. Kaka ce ta make min baki da yatsunta, nan da nan baki ya fashe sai jini. Cikin lokaci ƙanƙani ya haye fam.
Sannan ta ja ni ina kuka tana faɗin, sakarya wadda bata san inda ke mata ciwo ba, inda aka ce ba a san ki, ba a san ganin ki, nan ne kike ganin ya dace da ki zauna ko? Yaya ta shewa tana faɗin, can ga gada, wai zomo da ya ji kiɗan farauta, abu wani sarkin dai ba a nan ba. Matar Baba Auwalu ta ja tsaki tana faɗin, idan har kin isa, gobe ki sa Muktar ya aiko wa Hasu da takardar saki, sannan ki yi wa mazan duniya shelar asalinta don kada wanda ya aure ta. Yaya ta sake yin wata shewar tana faɗin, ko za ku jira ne ku amshi sakin? Da kuwa kun ga ƙarshen isa. Zancen shela ga sauran maza kuwa kin san ba mai yiwuwa ba ne, don ba za a rasa marasa asali irin ta ba. A nan kuma ai kin ga sai ƙwarya ta bi ƙwarya. Haka dai muka fito gaba ɗaya jikinmu a sanyaye. A ranar dai idan na ce na rintsa na yi wa kaina ƙarya, daga ni kuwa har kaka, don kuwa lokaci-lokaci nakan ji motsin juyawarta ko in ji sautin tsakinta. Washe gari da duku-duku sai ga Gwaggo Andijo da 'yar kare ransu a ɓace, sun tausaya min ƙwarai, sun kuma goyi bayan jama'ar gidan na cewar babu ni babu Muktar, don kuwa gaskiya yaya ta faɗa muku, an masa baiko da ramu bayan an kai ta birni, za a yi mata aure ne ko za a sa ta a makaranta, oho dai hakan bai yiwu ba. Hasu dole fa ki cire Muktar a cikin ranki, Allah ya fi ki sanin damuwarki, kuma shi zai kawo maki wanda ya fi shi, cewar Gwaggo Andijo. Na juyar da kaina gefe, a raina nake faɗin, ke kika ga wanda ya fi shi, ni ban gani ba, ba kuma zan taɓa gani ba. A ranar yini ne ina kuka, hawaye na kuwa har sai da suka kafe don kansu. Balle da na ji Baba Kalla na faɗin, na yi wa Muktar aike zuwa can ma'aikatarsu da takardar cewa ga yadda kaka suka yi da yaya, muna jiran takardar saki daga nan zuwa ranar Asabar. Idan ba haka ba kuwa za mu yi sammaci don babu wanda ya fi ƙarfin shari'a. To fa zuwa yanzu dai na san ƙwaƙwalwata ta yi tatil da jini, don kuwa tuni nake jin wani abu na barin jikina yana hayewa sama, nan da nan kaina ya gingirin gim tare da wani matsanancin nauyi, a yayin da gangar jikina ta shafal babu wani ƙarfi ko nauyi illa kaina da ya dinga rinjayar jikina. A ranar dai zaune na dinga sallah, hatta abinci na kasa ci, sai ruwan zafi. Da yamma likis su Gwaggo 'yar kare suka tafi, misalin ƙarfe 8 su Hama suka zo, su ma dai sun jajanta min. Ƙarfe 10 ta gota, ina kwance lamu kan gadon kaka, babu irin tashin da bata yi min ba, amma na yi kunnen uwar shegu. Na dai san batun abinci ne, ba kuma zan iya ci ba. Ina jin tana faɗin, wai wannan nauyayyen baccin har ina? A yadda nake jin ɗacin zuciyata ba zan iya kai komai cikin bakina ba, don kuwa hatta miyan bakin nawa ma ɗaci yake min, balle abin da zan saka masa. Bata kai ga rufe bakinta ba aka yi sallama. Baba Magaji ne da Baba Auwalu har suna haɗa baki wajen tambayata. Ta ce ga ta nan kwance, in ce dai ta ci abinci? Baba Auwalu ya tambaya. To, ta cin kenan zan ce, don kuwa gab da kiran sallar magariba ne ta sha ruwan zafi, shi ma sama-sama. Gashi barci mai nauyi ya tafi da ita. Nayi nayi in tashe ta, ko da loma 5 ne ta yi, amma shiru. Ya ce ƙyale ta kawai kaka, ai barcin ma wani abu ne, aƙalla a samu hutun zuciya. Sun daɗe sosai suna tattaunawa duk dai akan makomar auren nawa ne da Muktar. Zuwa can Baba Magaji ya gyaran murya yana faɗin, muna tuya ne fa muna mantawa da albasa. In har muna so mu taimaki yarinyar nan, ya zama dole sai mun nemi mahaifiyarta mun zauna da ita, tunda har ta yarda, mu ma kuma mun yarda cewa Bamalli ba mahaifinta ba ne. To fa ya zama dole a tasa yarinyar nan da ɗaya daga cikinmu mu koma can garin da Hasu ta baro, ga wuri ga waina. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.